الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, dukan yabo da godiya suna tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsare Allah madaukakin sarki daga sharrin kawunanmu, muna neman tsare Allah madaukakin sarki daga sharrin munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya shirya da shi shine shiryayye, wanda ya ɓata ba mai shirya da shi sai shi. Shaida ba abin bautawa bisa cancanta sai Allah, tsira da amincinsa su tabbata ga annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A yau 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, za mu gabatar da bayani a taƙaice dangane da abubuwan da suka halatta ga mai azumi ya aikata su, ko abubuwan da aikata su ba mai tafi da ladan mai azumi ba ne, bal azumin sai na nan ingantacce, kuma azumin da zai samu lada a kansa. Hakika yana daga cikin falalar Allah madaukakin sarki ga bayinsa masu azumi, sai ya halatta musu wasu al'amura domin ɗauke ƙunci da wahala da sauƙaƙawa gare su. Daga cikin waɗannan abubuwa kuwa akwai yin aswaki ga shi mai azumi a cikin yinin Ramadan. Wannan babu laifi a kansa, kuma baya karya azumi, kamar yadda ya tabbata a cikin Al-Bukhari, cikin Sahih Al-Bukhari da Muslim, wanda Imam Nasa'i da Ibn Khuzaima da Imam Malik, hatta Sheikh Al-Albani a cikin Al-Irwa, Irwa'ul Ghalil, ya inganta wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salah. In ba dan kan na tsananta wa al'ummata ba, to da na musu umarni da yin suwaki a yayin kowace sallah. Ta ruwaya, inda kulli wudu, a yayin kowace alwala. Idan muka yi la'akari za mu ga salloli ake gabatarwa a cikin yinin Ramadan kamar yadda ake gabatar da su a wajen Ramadan. Wannan yake nuna cewa sallar da ake yi a cikin Ramadan babu laifi a yi mata aswaki kamar yadda ake yin ta a wajen Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda kulli salah, ko kuma ɗaya ruwayar inda kulli wudu, kowace sallah, kowace alwala. Kaga wannan wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da siga ta daga cikin ɗaya daga siga ɗaya daga cikin sigogin gamewa, amfani da lafazin kul wanda yake fa'idantar da gamewa. Kaga kenan ba a keɓance Ramadan daga waninsa ba wajen gabatar da aswaki a tare da kowace sallah ko kowace alwala. Wanda yake nuna cewa lallai yin suwaki ga mai azumi wanda sallah ta wajaba a gare shi, ba laifi. Sannan abu na biyu shine mai azumi zai iya wayan gari yana mai janaba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfajir yana riskarsa alhali yana da janaba, sai ya yi wanka bayan alfajir kuma ya ci gaba da azumi. Dalili akan haka shine hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha da Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda da su. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yudrikuhu al-fajr wa huwa junubun min ahli. Da Allah sallallahu alaihi wasallam alfajir yana riskarsa alhali yana tare da janaba daga iyalansa. Summa yaghtasilu wa yasum, sa'annan yayi wanka yayi azumi. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko lafazin hadisin yace thumma yaghtasilu, sa'annan. Wannan summa tana fa'idantar da atafi ne, amma atafi wanda yake biyowa bayan ɗan uwansa, wato babu taswiya, babu daidaito tsakanin lamarin. Wato yana wayan gari da janaba sannan kuma wato ya yi wanka da kuma ya yi azumi, wanda yake nuna jerantawa, yake fa'idantar da me, yake fa'idantar da jeranta. Sai abin da ya faru na farko ya bambanta da abin da ya faru na biyu. Abin da ya faru na farko na biyu shi ya biyo bayan abin da ya faru na farko. To wannan yake nuna cewa kenan babu laifi a kai ga mai azumi idan ya wayi gari alfajir ya fito kuma yana mai janaba daga iyalansa ko ya mafarki da ya yi wanka kuma azuminsa ingantacce ne. Sannan abu na gaba shine kamar sumba ko kiss na mai azumi, musamman idan ya aminta daga faɗawa jewa iyalansa a sakamakon haka, to babu laifi ya yi, idan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisin Bukhari da Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbatar su alhali yana mai azumi. Yawwa, kamar da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu, yana sumbata kiss wa huwa sa'im, alhali yana mai azumi, wa yubashiru huwa sa'im, to yana kusantar matansa. Aka ce kusanta ba kusanta ta kwanciya ba, alaman kama matansa da riƙe su ko rungumar su alhali yana mai azumi. Sai dai Aisha radiyallahu anha ta ce lakinnahu kana amlakakum li'irbihi, sai dai ya fi ku mallakar sha'awarsa. To wannan lafazi yana fa'idantar da cewa idan mutum yana da dama ta mallakar sha'awarsa babu laifi gare shi ya aikata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa. Sai dai lafazin yana fa'idantar da cewa na Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi falala da ɗaukaka wajen kame sha'awarsa. Shi ma dai wannan hadisi yana fa'idantar da cewa babu laifi mai azumi ya yi taka tsantsan dangane da abin da zai ɓata masa azumi, amma babu laifi ya aikata haka idan yana ganin hakan ba zai kai zuwa ga ɓarna ba. Sai abu na gaba wanda shine na huɗu, Kurkuren baki da sheƙarwa a hanci, shi ma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tabbata a cikin hadisin Abu Dawud, wanda al-Imam al-Albani ya inganta cikin Sahihu Abi Dawud, da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana mai karantar da wani daga cikin sahabbansa alwala, ya ce: "Wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'ima." Ka kai makura wajen sheƙarwa a hanci sai dai in ka kasance mai azumi. To babu laifi. Wato wannan hadisi yana nuna cewa kenan mai azumi zai yi kurkuren baki kuma zai sheƙa ruwa a hanci, babu wani abu a wajensa. Abin da ake ba a buƙata a wajensa shine kaiwa makura wajen hakan, domin kar hakan ya zama sanadiyya ta lalacewar azuminsa. Abu na biyar, ɗanɗanon abinci bisa wata buƙata ba tare da sharaɗin wato kar kuma abincin ya shige maƙogwaronsa. Nan shi ma babu laifi a kai, saboda abin da Abdullahi ɗan Abbas ya rawaito cewa babu laifi mutum ya ɗanɗani wato wata miya ko wani sirki da aka yi, matuƙar wannan abun bai shiga cikin maƙogwaronsa ba, alhali yana mai azumi. Sannan sanya kwalli da kuma sanya drop haka na magani, ɗigo na magani a ido, shi ma wannan abubuwa ne waɗanda ba sa karya azumi, saboda ba su shiga, ko in ce ba a mu'amalantar su, sakamakon rashin mu'amalantar su ta hanyar da azumi yake karyewa. Sanya su a ido, kaga ya bambanta da sanya su a baki. Kuma wannan shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin risalarsa ta Haqiqatu Siyam. Kuma hadisi ya tabbata daga Abdullahi, daga Anas ɗan Malik, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sanya kwalli alhali yana mai azumi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Abi Dawud. Sannan babu laifi a binciki jinin mutum da kuma yi masa allura. Shi ma wannan baya ɓata azumi. A ja jinin mutum domin a gano wata cuta da ke damunsa, ko a gano nau'insa, ko kuma a yi masa allura. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ba sa ɓata azumi, musamman ita allura idan ta kasance ba wacce take ɗauke da sinadarin da yake ɗauke da abinci ba ne. To a wannan yanayin sai ya zamta ya haramta gare shi kuma mai karyawa ne. Amma in ba mai karya ba, wacce take ɗauke da sinadarin abinci ba ne ko wani abu makamancin haka, to lallai babu laifi a yi ta. Abu na takwas shine ci ko sha bisa mantuwa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, ya ce: "Man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyatim sawmahu." Duk wanda ya manta alhali yana mai azumi sai ya ci ya sha, to sai ya cika azuminsa. Fa innama at'amahu Allah wa saqah. Ya ka Allah madaukakin sarki ya ciyar da shi ne kuma ya shayar da shi. Babu wani azumi da zai rama. Sabanin mazhabar Malikiya da suke ganin cewa zai rama azumi ɗaya ba kafara ba. Su kuma da idan ba mu mance ba, mazhabar Malikiya dama ta ɗoru ne akan ƙa'idan nan ta saddu zari'a, wato toshe kafar ɓarna. Saboda haka suna ga ka zo da wani azumi guda ɗaya a madadin wancan sakamakon ci ko sha da kai da mantuwa zai iya zama sanadiyyar toshe kafa ko kuma ɓarnar da mutum ya aikata, ko kuma tambayar da za a iya yi masa nan gaba a sakamakon, wato saboda nan tambayar da za a yi masa nan gaba sakamakon wannan Ci ko sha da ya yi a cikin Ramadana. To kusan waɗannan su ne abubuwan da ya taƙaice abubuwan da babu laifi mai azumi ya aikata su. Akwai wasu abubuwan ma dai, amma waɗannan su ne abubuwa da suka fi shahara. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagoranci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu wanye lafiya, ya karɓa mana ibadunmu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الله تعالى أعلم. السلام عليكم ورحمة الله.